Assalamu alaikum jama'a. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a labarin sashen Hausa na ƙarshen mako daga nan Almansur TV. Tashar da ke yada shirye-shiryenta a YouTube channel mai suna Almansur TV. Idan yanzu ne kuka fara kallon mu, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Sunana Nasmat Zaberu, nike farin cikin gabatar muku da labarin na sashen Hausa. To da farko ga muhimman kanunsu. Game da sallar 18 ga watan Disamban da ake yi a faɗin Niger, wadda a bana ta wakana a birnin Difa da aka raɗa ma Difa Ingila. Game da haka muna tafe da ƙarin bayani. Shugaban da'irar Maraɗi Murtala Fakashatu ya kai ziyara a Ecole AFN don ganin sabbin azuzuwan da ake ginawa da zarya wurin masu cikon ramu. Ma'aikatar Jeunesse a Mission ta yi bikin ba da takardar samun horo ga wasu matasa na garin Maraɗi. Makarantar koyar da aikin likita ITPS ta garin Maraɗi ta yi bikin yaye wasu daga cikin ɗalibansu. An gudanar da taron wa'azi a karo na biyu akan matsalar da iyalai ke fuskanta a ƙofar gidan Malam Fadal. To madalla, ga labarin bi da bi. Domin ganin yadda aikin ginin sababbin azuzuwan da aka ɗauki nauyin ginawa a Ecole AFN da kuma inda aka kwana wajen aikin cikon ramu na hanyoyin da suka haɗa Zarya da kwaltar Ashura. Shugaban da'irar Maraɗi ya kai ziyarar gani da ido a wannan wurare. Game da haka ga rahoton yadda ziyarar tashi ta kasance.
A safiyar Larabar 15 ga watan Disamban 2021 ne shugaban da'irar Maraɗi Fakashatu Murtala da tawagar shi suka kai ziyarar gani da ido domin ganin wasu daga cikin ayyukan da ake yi na gyaran garin Maraɗi da suka hada da ginin azuzuwan siminti da ake yi a Ecole AFN da kuma gina hanyoyin ruwa da suka fita daga unguwar Zaria zuwa kwaltar ta nufi Zandar. Tawagar shugaban da'irar ta fara zuwa a Ecole AFN don ganin inda aka kwana game da gina azuzuwan da aka ɗauki nauyin yi. Bayan ganin aikin yana tafiya yadda ya kamata, babbar tawagar da'irar ta zarce zuwa unguwar Zaria don ganin yadda aikin hanyoyin da cikin ramin ke tafiya, inda shugaban da'irar ya yaba wa 'yan kwangilar da aka ba aikin. Su kuwa mutanen da ke zaune a wannan yanki suna matuƙar farin ciki da kuma fatan alheri ga magabata.
Diba sama ne ruwa ke bi wannan lokacin da wani ta zo ka gani wani bi duk salangun wa'annan duk haɗa suke, gidaje wa'annan duk haɗa suke. Ba gani wannan yanzu bedin gashi ne ya kusa faɗuwa yanzu, amma aka gyara ai kaga alhamdulillah an gode ma Allah.
Duk in ana ruwa ba mu kwana saboda Wangara mai wallahi nace in sai da gidan ga kuma dai yanzu saboda naga ana gyara wurin kuma na hwasa. Allah ya tsare kuma Allah biya.
Shekara ta nawa ana mana alƙawarin ramin Allah ya sa an cika yau. Komai ya daidai ba mu mai godiya.
Shugaban da'irar ta Maradi Malam Murtala Fakashatu ya yi ƙarin bayani game da sakamakon wannan ziyara da kuma fatan shi a game da haka.
Don ziyarar mu ta farko mun tahi wannan école wadda ake ce ma IFN. Bayan gobara da aka yi, akwai mutane da suka kawo gudunmuwarsu ire-iren su Dr. Abda Haruna Sarkin Yaƙi da Entreprise Sabiu Sadisu. Kalasa guda bakwai ne ake ginawa. Mutanen nan gudunmuwa ne suka kawo don su raka gwamnati, tun da an ɗauki doka ta cewa jardin d'enfants abin da shahi kalasoshi na zana ya kamata a dakatar da su. Don ka mun tahi mun gani wannan alƙawari da suka ɗauka suna dinga cika shi, aiki na tahiya da kyau da kyau. Ubangiji Allah ya saka musu da alheri. Nan kuma ɓangaren Zaria akwai wannan ramu da ke hana mutane na wannan yanki kwana, musamman an zo damuna. Muna ta bin hanyoyin da muka ga ya kamata mu bi don a samu a shahe masu wannan hawaye. To alhamdulillahi, gwamnati ta turo ɗan kwangila wanda ake ce ma Ashika, an ba shi wannan aiki na ramu yanzu guda biyu. Don ga yanin ya soma wannan aiki, shi ma shine muka zo mu gani da idan mu, kuma ga ya kun gani mun tarda su suna cikin zuba aiki. Ba su jima da farawa ba, amma ga su sun ce sun samu wajen kashi 20 daga cikin 100 na wannan aiki. Nan ma muna ƙara amfani da wannan dama mu isar da godiyarmu da godiyar duka al'umma ga shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum da Firaminista Ouhoumoudou Mahamadou wanda suka ji wannan koke.
Ganin yadda aka fara gudanar da aikin da wuri kuma ake yin shi cikin tsari na nuna cewa aikin za a yi ƙarko da aminci.
Ma'aikatar Jeunesse a Mission ta nan garin Maraɗi ta yi bikin karrama wasu matasa da suka samu horon aiki da na'ura mai ƙwaƙwalwa cewa da ordinateur, aikin su dai na gareji da gyaran mota. Bikin da ya wakana a santar maza tsaye a Maritan Laraba. Mansur Sani na ɗauke da ƙarin bayani game da haka.
A wani yunkuri da ma'aikatar ke yi wurin samarwa da matasa aikin yi, Tun daga karatun yaƙi da jahilci ga matan da ba su samu shiga karatun boko ba, koyar da su ayyukan hannu irin su saƙa, ɗinkin tela da sauran abubuwa na ƙaruwa. Ma'aikatar Jeunesse and Mission ta Maraɗi ƙasar Niger ta yi bikin karrama wasu daga cikin matasa da suka koyi aiki da na'ura mai ƙwaƙwalwa cewa da ordinateur, aikin sude na gareji da kuma gyaran mota, inda kafin hidimar bikin ba da takardun yabon, shugabannin ma'aikatar suka yawata domin kai ziyarar gani da ido inda matasan ke koyon ayyukan domin samun damar dogaro ga kai a nan gaba. Kowane dalili yasa wannan ƙungiya Jeunesse and Mission ke wannan jan ƙoƙari?
Gaskiya a lokatai zuwa lokatai muna neman mutane matasa surtout don mu horar da su, saboda mun ga mahimmancin aikin hannu. In ka iya aikin hannu, ina gani ka tsira. Duka waɗannan kuma dangance ga aikin da matashin ke so ne muke sa shi. Mun yi namu aiki, kenan ya kamata su ma su tashi, tunda zaman banza bai gyara ƙasa, bai gyara gari, bai gyara ma gida.
Su ma a nasu ɓangare, wasu daga cikin matasan da suka amshi wannan takardun yabo sun yaba tare da godewa Jeunesse and Mission.
Gaskiya Jeunesse en Mission ta muna ƙoƙari, Allah ya biya ta kuma Allah ya ƙara ba da ikon taimakon sauran mutane.
Mun zo ga shayo an ba mu attestation, godiya ga Allah. Muna kira ga saura waɗanda ba su fara ba, muna roƙo su zo su fara yi. Muna ce musu mun gode, Ubangiji Allah ya saka musu da alheri kuma ya ƙara buɗe musu hanyoyi masu albarka.
Ni na yi formation ta informatique. Kenan gaskiya abu ne na ƙwarai na taimako, tun da gaskiya suna taimaka ma matasa. Ka yi ƙoƙari ka iya wani abu na hannu domin kai ma ka iya ka ci amfanin shi, wasu kuma 'yan uwanka su ci amfanin wannan.
Shugaban wannan ma'aikata ta ƙasa Blaise Getu ya ƙara miƙa godiyar shi ga masu ba su wannan tallafi a cikin wannan tafiya.
Ina so kuma in yi godiya ma waɗanda suke tallafa muna muma, shine Tear Fund, partner ɗinmu. Tun da sahi mun yi visit in evaluation na cikin dukkan ma'aikatan da muke da, don su ma su gani aikin da muke yi, don su yaba su ma. In mutum ya baka kuɗin shi, ya kamata kai ka wada mai kuma yanda aikin yake faruwa, don saboda shine équipe ɗin suna nan tare mun kai tun da safe mun zagaya mun ga ayyukan da ake yi cikin centre centre ɗin.
Tare da fatan dukkanin matasan da suka samu takardun shaidar wannan horo za su zame musu silar samun aikin da zai amfani al'umma.
Makarantar koyar da aikin likita ITFS ta garin Maraɗi ta yi bikin yaye wasu daga cikin ɗalibansu. Mansur Sani na ɗauke da ƙarin bayani game da haka. A safiyar Juma'ar 17 ga watan Disamban 2021 ne aka gudanar da bikin ba da takardun shaidar kammala karatun aikin likita ga wasu daga cikin ɗaliban ITFS suka yi a harabar filin makarantar da ke Gawo Burja, Maraɗi, ƙasar Nijar. Bikin karrama ɗaliban da ya samu halartar ɗaliban makarantar, iyayensu, shugabannin makarantar da sauran al'umma masu daraja. Wannan makaranta dai ta ITFS da ke koyar da aikin likita yau kusan shekarunta 4 da kafuwa a Maraɗi, amma ta samu nasarorin da al'umma ke yabawa. Komi ɗaliban da suka samu wannan takardun kammala karatun likita a ITFS ke cewa?
Don ka horin ciki na yau ni ban ma sai na zan iya kwatanta muku ba. Nan saboda Allah da Annabi suna ba da horo ya kan horo wanda suke karanta sowa gaskiya ba ƙananan mutane ba ne da sanannani ne. Idan za ka tura ɗanka ko za ka mai zaɓe na makaranta na likita, ni dai a ganin Maraɗi sai in ce maka ITFS, ko ba gaskiya ba.
Kuma rana ce wadda bata mantuwa gare ni. Shawara ga uwaye, wannan école tamu gaskiya suna ba da horo. Akwai tsanani, amma tsananin yana daɗi daga baya. Ina shawaran Allah ya ba mu ikon yin abin da ya dace.
J'aiderai de mon mieux et loyalement les autres professionnels de la santé de leur travail et me dévouerai au bien-être de ceux qui seront laissés à ma garde. Je le jure.
Ganin yadda aikin likita ke da fa'ida a cikin al'umma matuƙa, baitin alƙawalin da rantsuwar kare martabar aikin da ɗaliban da aka yaye suka yi. Ɗaya Daga cikin shugabannin da suka kafa wannan makaranta ta ETFS, Alhaji Adamu Labo ya nuna murna da jan hankali ga waɗanda suka samu wannan dama.
Mu muna iya cewa mun shi daɗin haka. Ilimi da ake baya da irin kamar wanga mai likitoci ba na mutum guda ba ne, na jama'ar Nijar ne duka. To muna fatan yadda muka ba wannan takardu suka same su yi aiki da kyau. Muna fatan jama'ar Nijar su ji daɗin su. Su ji daɗin aiki da za su yi, su yi shi da fi sabilillahi wa rasulahu, ba dan kuɗi ba ke yin shi.
Da fatan Allah ya ƙara haɓaka wannan makaranta ta ETFS domin ƙara samuwar waɗanda suka karanci aikin likita, ƙaruwar al'ummar jiha da ƙasa baki ɗaya ne.
ITFS wadda take son ci gaba, école ce mai bada horo a ɓangaren karatun likitanci.
To daga batun kiwon lafiya za mu koma a ɓangaren faɗakarwa, inda a ranar Juma'a 17 ga watan Disamban 2021 an gudanar da taron wa'azi a karo na biyu a ƙofar gidan Malam Fadalu bin Tasi'u da ke anguwar Alɗan Tsoho nan garin Maraɗi. Matsalolin da ake fuskanta a cikin zuri'a ko iyalai da alfanun ƙarin aure ne abubuwan da aka tattauna. Game da haka, Laminu Gwanda na ɗauke da ƙarin bayani.
A wani ƙuduri na kawo gyara ga al'ummar musulmi ta hanyar nasiha, an gabatar da wa'azi ya karo na biyu daga magarba zuwa isha'in a Juma'ar 17 ga watan Disamban 2021 a ƙofar masallacin gidan Malam Fadalu bin Tasiu da ke Maradi, unguwar Alidan Tsoho. Wa'azin da ya mai da hankali ga matsalar da iyalai ke fuskanta a cikin zamantakewa, irin tarbiyya da sauransu. Malaman da suka yi jawabi akwai Dr. Habibu Abdullahi da Shak Ismaila da Kwaro a ƙarƙashin jagorancin Malam Musa Rabiu. Ko me mahalarta taron sauraron wa'azin suka ji?
Gashi matasa ne ke da kwai, kuma da sanin kuma matasan da suka yi nisa a cikin ilimi, suka yi matsayin doktor, sun suka gabatar da wannan nasiha, sannan kuma an gabatar da ita tare da hikima.
Balle yanzu halin da muka shiga cikin mu matasa, akwai abubuwa da dama da tarbiyya ta taɓarɓare, babu education bisa ga abubuwa. Za ga matasa suna wasu abubuwa da bai dace ba, yara na wasu abubuwa ba a zuwa ga Allah ya shirya da mu shi musulunci na addinin Islam.
Wannan muhadara ta nuna cewa Allah ya ba mu matasan malamai wanda abin da muke guri na karatu dai, alhamdulillahi, Allah ya kawo shi a cikin garinmu.
Irin wannan haɗuwar ni dai nan ne kawai na ga ana yin ta. Tun da abu ne na kula da tarbiyya da abin da ya shafi addinin musulunci, yana da kyau a ce mun yi ƙoƙari an zanki ta wuri-wuri da lokaci-lokaci. An zanki haɗuwa duka malamai, ba sai wani ba. Wannan shi za maudu'i kaza, wannan maudu'i kaza, haka ya kamata.
Kuma Malam Musa mai ƙoƙarin wannan mu'assasikin, kuma mai ƙoƙarin haɗa mutane da sanar da su wannan haɗuwa da za a yi, shi ma muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya sanya albarka cikin rayuwar shi, kuma Allah ya sa a daɗe ana yi.
Malam Musa Rabiu da ke matsayin shugaban wannan taron wa'azi ya mika godiyar shi ga Allah subhanahu wata'ala da mutanen da suke karɓar goron gayyata.
Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala awwalan, sannan thaniyan, sannan muna godiya da su sauran jama'a gaba ɗaya, tun daga kan malaman har waɗanda suka halarta, Allah saka musu da alkhairi. Sannan kuma wannan maudu'i da aka tattauna a yau, kaga shi ma maudu'i ne mai zaman kanshi wanda yake da mahimmanci sosai. Maudu'i ne wanda za a cewa da wahala ka shiga gida bakatar da matsala daga cikin waɗannan matsalolin da aka zano ba. Maudu'i na biyu shi ma wanda kowane uba daga cikin uwaye yana da wata rawa da ya kamata ya taka a cikin gidan shi. Allah subhanahu wataala ya saka mu kowa da alkhairi.
Ganin irin yadda al'umma ke fa'idamtuwa da sauraron irin waɗannan nasihohi ya sanya hatta a nan da sati 2 masu zuwa za a sake irin wannan zaman wa'azi domin tattaunawa akan wata matsalar da ke cima jama'a tuwo a ƙwarya.
Kar ku manta dai, kuna tare da labaran sashen Hausa na ƙarshen mako daga nan Almansur TV, hantsi leƙa gidan kowa. Kamar yadda aka saba, a kowace 18 ga watan Disamba akan gudanar da murna game da samuwar jamhuriyar ƙasar Nijar. Inda a bana sallah take da matsayin shekaru 63 wadda ta wakana a birnin Difa da aka raɗa ma Difa Ingila. Mamadu Zarumi, tsohon ɗan jarida kuma mazauni a garin Difa, ya yi wa Almasir ƙarin bayani game da haka a wayar tarho.
Wallahi alhamdulillah, sallah ta yi kyau. Ba a yi ta ma haka nan ba, amma mutane da sun gani an direct busan television abin da ya faru.
Duk abin da za a yi nan Difa an yi shi, in gida ne an yi shi, in hanya ne an yi shi, in kuma wata reunion ne duka an yi shi. Kuma mutane da yawa na Najeriya, na Chad, duka sun zo nan Difa kuma alhamdulillah.
Wani irin yanayi za a cewa Difa take ciki a halin yanzu game da wannan sallah ta Difa Ingila?
Ko kuda ba a kashe ba.
Na'am.
Lahiya lau, kowa lahiya, ana tahiya ana zuwa.
Menene sabon salo a Difa wanda za a cewa ya bambanta da na sauran yankuna?
Sabon salo, in ka gani sallar ta Difa, duk abin da an ka ce za a yi an yi shi.
Na'am.
Ba abin da an ka bari. Wasu guri an yi wani abu guda ya kare, wani guda bai kare ba. Amma nan komi an yi shi, komi abin da za a yi an yi shi. Yau kuma ka gani filin jirgi a Difa daga Yamai sai na Difa.
Na'am.
In kuma gidan maison de jeunes samari da 'yan mata na babu wanda ya yi na Difa an ka gani yau.
Na'am, da 'yan wasa da waɗanda suka hallara suna nuna mu jin daɗin su dangance da kyakkyawan tarbiyyar da aka yi Difa. Wani irin kira ko ƙara jan hankali za ka yi a duk inda ake wata sallah ko wata hidima mutane su ba da irin wannan shaida?
Wallahi komi na duniya ana hada kai ana yin shi da lahiya. 'Yan Difa duk sun ka gama kansu, sun kai bahullace ne, guduma ne, balarabe ne, batube ne, babarbare ne, kai kowa da kowa sun ka gama sun ka ce sallan nan tamu ce. Mu yi komi da ya yi daɗi.
Na'am. Yanzu dai za a iya cewa an yi sallah lahiya an ƙare lahiya, wani irin fata gare ka da baƙi?
Lahiya baki duka lahiya musu, wasu har babu sun ta yi, wasu kuma Allah yarda gobe in forum kin na ya kare suna tahiya.
To masha Allah, muna godiya sosai.
Ni ma na gode, a gaida mutanen Maradi duka.
Duka-duka ana muka kawo ƙarshen abin da ya sauka a fuskar labaran sashen Hausa na wannan makon. A madadin sauran abokan aiki na Almasir TV da suka taimaka shirin yayi nasara. Ni Nasmat Zabairu nake cewa ku tarbe mu a wani ƙarshen makon ɗauke da wasu sabbin labaran. Almasir TV, hantsi leƙa gidan kowa, sai an jima.